Ya ɗan fita ya tarbo wani baƙo. Bari in ba limamin Sultan Bello wani tarihi akan Malam Abubakar Salihu, amma shi kaɗai zan gaya mawa.
Kowa ya rufe kunnen shi, kowa ya rufe kunnen shi.
Agara makallahu, lokacin Malam Abubakar Salihu yana Zariya, sai wani wa'azi mai haɗari. Ya kama sunan marigayi mai martaba Sarkin Zazzau, ya faɗi wasu kalmomi. Ya kama sunan Dr. Dalhatu Sarki Tafi da yana sanata, ya faɗi wasu kalmomi. Duk da ya gama wa'azi kuma ya ce Imam Malam Abubakar Ikara, marigayi kenan, Allah ya gafarta mai, shi ya wakilto shi ya zo yi wannan wa'azin madadinsa. Jami'an tsaro suka zo suka kama Malam Abubakar Salihu, suka tafi da shi CID office. To, irin bincike irin nasu, da wani jami'in tsaro ya mai wani irin mari, ya ce, "Daga yau za ka sake faɗin irin wannan magana?" Ya ce, "Ni wa'azin ma daga yau na bari, zan koma sai da gwanjo." To, saboda lokaci, malam, muna godiya gaskiya. Allah ya ƙara albarka, Allah ya saka da alkhairi. Duk abin da ya kamata in faɗi, gaskiya tsakani ga Allah, na tabbata tsakanin malaman nan guda uku duk sun rairayo sun faɗi. Sai dai abin da nake ƙara roƙo gurin iyaye mata da kuma malamanmu masu wa'azi, tarbiyyar nan tana da matuƙar mahimmanci ƙwarai-ƙwarai da gaske. Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam a wani hadisi ya ce, "Ka ku da tsinko furen cikin kwatami." Sai wani ya ce, "Ya Rasulallah, menene tsinko fure a cikin juji ko a cikin kwatami?" Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce, "Kyakkyawar yarinya a gidan da ba su da tarbiyya." Idan mutum ya